Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Masu kallo da sauraro, barkanmu da kasancewa a wannan irin wannan lokaci. Baya ga kalamai da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi dangane da abin da ya shafi maganganu na tsaro nasu na shugabanni, kuma waɗanda suke da kunnuwa a fili da kunnuwa a ɓoye, idanu a fili, idanuwa a ɓoye. Abin da nake nufi, sukan samu bayanan da ba kowa yake samu ba. Ya yi bayanai masu kama hankali, masu ɗaga hankalin duk wani mai kishin Najeriya akan wannan ƙasa Najeriya. To amma abin takaici, abin da ya biyo baya na kalaman siyasa, abubuwa da suke faruwa tsakanin malamai. Wannan al'amari ya gangaro ya fara tasiri tsakanin malamai na addini, wadda kuma muna sane da cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi faɗan uwan musulmi ne. Har a wata ruwaya Manzon Allah ya haɗa hannayensa ya ce suna ƙarfafa sashi na taimakon sashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa musulmi faɗan uwan musulmi ne, idan wani abu ya samu musulmi tamkar ya samu ɗan uwan shi ne. ‘Yan uwa masu albarka, waɗanda suke zama a ƙasar Nijar, 'yan ƙasar Nijar da waɗanda suke 'yan Najeriya, abun kunya, abun takaici da baƙin ciki, malaman addini sun fara sa'insa a tsakaninsu akan wannan matsala tsakanin Nijar da Najeriya, wadda kuma ƙasa ɗaya ne. Baka isa ka raba al'adar Nijar da al'adar Najeriya ba. Arewacin Najeriya, kamar yadda muka ji malamai suna faɗi, datsa su aka yi aka haɗa da kudancin Najeriya don ɗai kar kuma kansu ya haɗu tsakanin wannan ɓangare na Nijar da kuma arewacin Najeriya, saboda za su yi ƙarfin da za su zo su gagari Turawa da kuma waɗanda suke makiran Yahudawa. ‘Yan uwa, mu ba mu da mutanen da suke da kima a ban ƙasa da ya wuce mana malaman addini. Ba mu da mutanen da suke da daraja, muke darajarta su, muke sauraron su a cikin dare ko safiya ko rana irin malamanmu na addini, saboda su suke nuna mana lahirarmu, suke nuna mana Allah, suke nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma abin takaici, daga ɓangaren ƙasar Nijar, daga ɓangaren ƙasar Najeriya, ana samun sa'insa, wasu mawaƙa da wasu waɗanda bai kamata ba, ana ta harba waɗannan maganganu na rura wutan saɓani a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. ‘Yan uwa, wallahi ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, kar mu bari maƙiyanmu su yi nasara akan wannan al'amari. Kar mu bari waɗanda suke baƙin cikin haɗuwarmu da kasancewarmu musulmi ya zamo mana sun yi farin ciki da wannan rabuwa da wannan saɓani da yake ƙoƙarin faruwa. Mafi yawan kaso 90 da wani abu na mutanen Nijar musulmi ne, kamar yadda kaso 95 ko da wani abu shi ma na arewacin Najeriya musulmi ne, saboda muna da alaƙa. Akwai auratayya, akwai cinikayya. Ba za ka iya a ƙirga adadin 'yan Nijar da suke shiga Najeriya yin kasuwanci ba, kuma kamar yadda ba za ka iya ƙirga adadin 'yan Najeriya da suke shiga Nijar kasuwanci ba. Kai hatta wa'azi, malaman Nijar sukan shigo Najeriya su gabatar da wa'azuzzuka da karantarwa na addini, kamar yadda malaman Najeriya sukan tafi ƙasar Nijar su karantar da wa'azuzzuka na ƙungiyoyin addini. Su waɗannan abubuwa da suke ƙoƙarin tasowa, idan ba malaman nan sun kau da kai sun shiga wannan al'amari ba, zai zamo cewa duk wannan dangantaka da wannan aiki na da'awa da karantarwa zai zo ya katse ya ƙare. A taƙaice, wannan malami da ya waɗannan maganganu nake so ku saurara. Idan kuka ji abin da ya faɗa, sai kuma daga baya mu yi tsokaci a taƙaice akan abin da ya furta da bakinsa.
Wa'azin ƙasa ta gayyaci su Bala Lau da su Kabiru Gombe, ta ba wani ya hau mota ya je har can gurin su Kabiru Gombe. Bala Lau da ya shigo ya sallama, Kabiru sai ya ce Bala Lau yake nema, sai Kabiru Gombe ya sa hannu ture shi, ya ce, "Kai ka san Bala Lau waye? Ka zo kanin Bala Lau?" Ture shi kamar kare. Wannan rainin fa akwai shi malam, dan ɗan Najeriya bai ɗauki ɗan Nijar mutum ba. Wanda suka zo garin nan malam, billahi ba sa neman ilimi akan malaman Nijar. Gungun su kawai gare su malam. Kya suke ba mu san abin da ake ba, kuma jikinmu duk ido duk kunne ne. Kya suke mu gafalallu ne.
Kuma suka za su ɗauke mu gidadawa malam, ba abin da muka sani malam, su suka sani. Don kaga yana alaka da kai ma, wallahi malam, maslaha shi ce galibi. Galibi maslaha shi, wallahi gaskiya dole a fito a faɗe ta malam. A fito a faɗe ta. Gaskiya malaman su abin da kwanakin nan da suka yi ko abin ya kazance. Wallahi malamai su bar shiga cikin irin waɗannan ababen, zai zubar da mutuncinka, ya haifar da fitinan da ba ita bace malam. Allah samu gani. Wannan kuma arnan suka samu dama fa nan za su ribance ta da kyau da kyau malam. Wallahi su haddasa fitina tsakanin malaman Nijar da malaman Najeriya. A ta kucece kucece, to ta nan za su samu daman da za su rusar da kowa ma. An ba a yi hankali ba. Irin wannan kalama haɗari gare su, malamai su bar shiga cikin wannan. Su suka ga wannan abin kurin su ce, to in dai abin gaskiya ne, Allah ya muna mi maganin fitinan nan. In dai kuma abin ba haka wanda su faɗi irin kalama, amma ku fito kuna raddi, Nijar mun muku ɗiyauci, Nijar mun muku kaza, mun zo har mun yi sulhu, Cani ya ba abinci mai daɗi mun ci. Haka suka ce. Ya tarbe su, an yi sulhu, Tinubu ya janye, ya ce kaza, ECOWAS shine shugaban ECOWAS gaba ɗaya ya janye, ya ce ya bari kaza da kaza. A ƙarshe kuma shugabanku yana son fitina, ya fito ya faɗi ce Tinubu ya ari kuɗi daga Faransa. Me ya kai malami ga wani maganganun da Allah? An ba neman fitina ba. Neman fitina ce, ɗan uwa musulmi. Neman fitina ce. Kuma irin wannan maganganun ba sa faɗuwa malam, duniya tana ji, in dai baka da tabbas. Ba su faɗuwa. Ba su faɗuwa. Dole mutum ya tunani cikin lamuransa kamun ya yi raddi ko kamun. Amma ko wasu wanda cikinsu, alhamdulillah, sun yi ɗan bayani ɗan kaɗan mai gamsarwa. Ɗaiɗaiku a cikinsu wanda suka ce maganan nan fa a dibe ta da idon basira. Akwai ƙanshin gaskiya a cikin lamarin, dan shugaban an ga ya sha tafiya na zauwa. Kamun ku yi raddi suka ce malaman Nijeriya ku tsaya ku tantance lamarin. A ga wannan shine adalci malam. Amma kurin ka tashi malam, zafin kai ya ɗauke ka har ka ce wai mu shugabanmu ne, in muna son za mu tabbatar da shi, in muna son za mu ke, Allah ya tabbatar muku da shi, ku ka sani. Tunda ba ku son a faɗi gaskiya. Ga Jafar ɗin kuma malam wanda ya ce Tinubu jinin shi ya halitta, duk inda an gani a kashe shi malam. To yanzu Jafar ne ya kuskure ko dai an ci amanan Jafar? Ai ba su daidai ba, ɗan uwa musulmi. Inda suka ɗauki suka ce abin ba haka ban, ɗan uwa musulmi, ai Jafar da kanshi sun ci amanarsa wanda ya ce a kashe shi. Allah sa mu gani. Allah, akwai lamura da yawa a cikin wa'annan lamuran, kuma fitintunu ga sunan sun kunne kunne ta ko ina malam. Ta ko ina fitintunu sun kunno kunne malam. Ƙasashen waje ne da ƙasashenmu ne da ina ne. Allah dai ya kyauta. Allah sa lamarin da ya yi kyau. Na ya ce buniya al-Islam shahada an la ilaha illallah. Akan na farko shine inganta tauhidi, la ilaha illallah, ka san ma'anarta, ka san abin da ta kunsa.
‘Yan uwa, kun saurari wannan daga cikin kalaman wannan bawan Allah. Allah ta'ala ya kare shi ya kuma sa ya fahimci saƙon da muke turawa. Wallahi in muka ba wa shaiɗan dama da maƙiyarmu a kan wannan matsala, za mu ji kunya. Yanzu ku ji malamin nan, hatta mintocin wa'azi da wani malami ya zo daga Nijar, wai an ba shi minti 10, wannan kuma ya hau ya yi ta jawabansa, sai daga baya kuma wannan ya zo aka ba shi minti 10 ɗai kawai don shi ɗan Nijar ne. Ya san condition. Ni ina wajen da aka yi wa'azin, ina wajen da wannan karatuttuka duk ya gudana. Amma wallahi azim, wallahi azim, wannan matsala ba ƙarama ba ce. Yana da kyau mu ta addu'a kuma mu gyara zukatanmu, mu kuma gyara a aikace domin gudun bala'in da zai iya faruwa. Mu malamai suna da kima, ba na Nijar ba, ba na ina, dukka malamai, in dai malami ne na addini, yana da kima a wajenmu. Wannan kuma ba shi yake nuna cewa bayi da kuskure ba. Wannan kimar da muke kallonsa da daraja da muke kallonsa ba shi ne yake tabbatar da wa mutum cewa mun ɗauke shi bayi da kuskure ba, ba haka ba ne. Amma kullum mukan hukunta daidai ɗinsa ya fi kurakuransa yawa, matuƙar dai ba shirka ce ta bayyana a gare shi ba. Idan bidi'ar mutum ta kai shi, bidi'antarwansa ya kai shi zuwa ga shirka, za mu ƙaurace mishi. Amma wallahi wannan matsala da take ƙoƙarin faruwa tsakanin malaman Nijar da malaman Najeriya, Wallahi ba ƙaramin matsala ba ce. Muna kira ga duk wanda Allah ya sa ya samu wannan saƙo, a yi ƙoƙarin isarwa zuwa ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki suke da iko, ya sa suke da iko da za a ɗau matakin gyara akan wannan matsala. Waɗannan kalamai ba mun kafa kyamara don mu mayar masa da raddi ba ne, ba kuma mun kafa kyamara don mu goyi bayansa ba ne, ko ɗaya babu. Amma abin da muke so ku fahimta, malaman addini suna faɗin haka, malamanmu sukan shiga Nijar su yi karatu, malaman Nijar sukan shigo su yi karatu, akwai abota da dangantaka da ke tsakaninsu. Idan irin waɗannan maganganu suna yawo, talakawa yana da mabiya, su ma waɗancan suna da mabiya. Wannan magana ya taso akan wannan, wannan ya taso akan wannan. Lokacin da wani malami ya zo zai shiga Nijar, mabiyawa ne da yake wannan maganan suka zo suka tare su, me kake tsammanin zai faru? Kamar yadda shi ma in zai shigo mabiyansa waɗannan suke ganin me zai faru. To dole sai an kawo ƙarshen irin wannan al'amari. Don Allah malamai muna roƙonsu kada su riƙa yin irin waɗannan maganganu, saboda yana haifar da saɓanin da ba zai iya ƙarewa ba. Idan mahukunta suna yi, suna da wani abun da mu ba mu sani ba. Mai mulki a hannunsa yana da sirrace-sirracen da ba kowa ya sani ba, daga shi sai Allahnsa. Kamar yadda shugaban ƙasar Najeriya yana da sirrace-sirrace da ya sani akan ƙasarsa wanda ba kowa ne ya sani ba. Kamar yadda shugaban Nijar yake da sirrace-sirracensa, maganganun da zai fito ya faɗa a sake a midiya, to maganganu ne da ya shafe su su na mahukunta. So idan ni na ji na fahimci me yake faɗa, ban da iko da dan ɗauki nauyi ko kuma in ɗauki mataki akan abin da ya faɗa. So nawa kenan, amma ni ba wai in ɗauki zagi ko kuma in ce a 'yan ƙasar mu. Yanzu ka ji abin da malamin ne yake faɗa, wai 'yan Najeriya ba su ɗauki 'yan Nijar ma wani abu ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan uwa, wannan shine bidiyo na farko da za mu yi akan wannan. Za mu ci gaba da nazartan abubuwan da suke gudana, za mu kawo muku ci gaban bidiyos, za mu yi ta yin su akai-akai har sai mun ga insha Allahu ta'ala kan al'umma ya dawo yadda muke da zumuncinmu da amanarmu da ziyartar juna da aurace-auracenmu. Malamanmu suna da alaƙa a tsakaninsu kamar yadda dama yake a yadda muke yau da kullum. Assalamu alaikum.